Malam, istimna'i ya haifar mini da rikicewar tunani. Istimna'i ya haifa mini da yawan ciwon mara. Malam, istimna'i ya haifar mini da ƙanƙancewar al'aurata. Al'aurata ta zama kamar ta ɗan ƙaramin yaro. Malam, istimna'i ya haifa min da zafin fitsari. Wani lokacin har in na gama fitsarin zan ga jini yana fitowa daga gabana. Malam, istimna'i ya haifan mini da matsalar fitar farin ruwa a gabana. Malam, yaya zan yi domin in warke daga wannan abin da istimna'i ya haifa min? Mataki na farko, in kana aikata istimna'i, ka daina. Mataki na farko, in kina aikata istimna'i a matsayinki na 'ya mace, ki daina. To in Allah ya yarda, in dai kuka daina aikatawa, kuka yi amfani da magungunan da muke faɗa yau da gobe, za ku samu lafiya, za ku samu sauƙi da izinin Allah. Abu na farko na zama zan fara gaya muku kafin in gaya muku wanda za ku haɗa ku sha. Ki nemi bagaruwa cokali 1, ki nemi ganyen magarya cokali 2, ki nemi gishiri cokali 1. Ki haɗa wa'innan abubuwa guri ɗaya ki tafasa. Ka haɗa wa'innan abubuwa guri ɗaya ka tafasa, ka zauna a ciki yadda za ka iya zama tsawon minti 10. In Allah ya yarda, za ka ji daɗi a gabanka da izinin Allah. Wanda za ka haɗa ko za ki haɗa ki sha, ki nemi ɓawon kankana, ki nemi kurkum, ki nemi garin habbatus sauda, ki nemi tafarnuwa, ki nemi citta, ki nemi kanumfari. Wa'innan abubuwa ki haɗa su guri ɗaya, ka haɗa su guri ɗaya, ka tafasa su, ka sha kofi 1 da safe, kofi 1 da rana, kofi 1 da daddare tsawon sati 2. In Allah ya yarda, za ka samu sauƙi. In Allah ya yarda, za ki samu sauƙi da izinin Allah. Ku yi ‘yan uwa sharing ɗin wannan bidiyon domin su gani su amfana. Don neman ƙarin bayani ko tambaya, 08067989338.